To in za mu haɗo addu'ar masu kyau, za mu ɗebo da su ko ba za mu ɗebo? To jama'a, 1955 aka fara yin kidnapping a ƙasar Inyamurai. 1955. Sun ɗan kwana biyu suna yi ko jiya ne? Wannan magana a ina za a same ta? Ku je ku samu wata tsohuwar jarida ta daɗe, ana kiranta Daily Times, za ku ga maganar a ciki. An kama ɗan kidnapping na farko a ƙasar Inyamurai 1955. An kama ɗan kidnapping na biyu a ƙasar Yarabawa 1956, shekara ɗaya tsakani. Da su da wanda ba su ba a Najeriya cikin 'yan kidnapper, waye girmi wani? Waye goge da kidnapping? To amma ka ji dan rashin kunya, wai su ne masu zuwa suna ce Fulani ne. To kai ka sabon haushin shi ba Fulatanin, wani ya yadda, wallahi wani ya yadda. To kai ba Fulatani, kai a kidnapping din ma ai kai ba gidaje ne ma, don kai ne ake baka bindiga da sanda ka je cikin duwatsu da daji, cikin mucije ka ini. Idan an ƙwace kuɗi, yan gari su ƙwace su cinye, a bar maka kuɗin sayan kuli-kuli. Ba duniya ba lahira. Allah kiyaye mu. Fulani, ku dawo kan hanya, ana cutar ku. Hausawa, ku dawo kan hanya, ana cutar ku. Bare-bare, ku dawo kan hanya, ana cutar ku. Duk wanda ake cutar da shi ma ya dawo kan hanya. Tun lokacin nan suke kidnapping. To ka san wani abin damuwa? Wai sai suka tashi an kakkama wa'yansu kidnappers ɗin, an kama wa'yansu barayi, an kama wanda suka kashe. Kai, ba wannan ba ma, an kama wanda ya ce ya yi juyin mulki a Najeriya, ya rushe gwamnatin Najeriya. Sai Allah ya ba gwamnati sa'a, sai ta kama ɗaya Nyamuri, ɗaya Bayarabe. Shi ma za a gani a jarida ko ba gani ba? Haka nan sai tsofaffin Inyamurai, tsofaffin Yarabawa marasa kyan ciki, sai dai masu kyan cikin sun yi shiru. Masu kyan ciki, ku yi magana don akwai ku. Sai suka je wai suna son gani shugaban ƙasa. Aka je sai wai su mutanen ƙasa ne, tsofaffin Inyamurai da wane ne, shugaba, His Excellency President, wai ana so a sake masa yaransu. Aka ce sun ce sun ɗebe kuɗi da komai. Ya ce ai wai kuɗin rabon ƙasarsu, wai su sun yadda tun da ɗansu ya ci kuɗin ƙasarsu a saushi. Da ni ne Buhari, da sun ci ubansu. Yawwa. Yaya mutum zai zo ya ɗauki Najeriya nan gaba ɗaya, ya ce ya yi juyin mulki, ya ce a harbe 'yan sanda, ya ce a harbe sojoji, har dan rashin kunya ya ce gidan shugaban ƙasa, ya ce shi yana tare da wannan, kuma a bashi ya koma gida? Wallahi dan ba ni ba ne. Yawwa.
Allah baka kariya, malami.
To amma ni ka san abin da ya dame ni? Na kamar zan ji haushin Buharin, sai in dawo in ce kai, gara ma in yafe man ni dai ana. To jama'a, idan aka ce duk miyagu, duk barayin ne suka kewaye ka, wayannan masu zuwan duk danginsu ne, to kana ji kana gani abu ya fi ƙarfinka, ya za ka yi? Shugaban ƙasa Buhari, Allah ya maka gata, Allah ya ƙwace ka daga sharrin masharranta. Da Allah ku riƙa taɓukawa. Najeriya ba a hukunci. An kama alkali ɓarawo, sai Inyamurai suka taso suka da yar ganga suna rawa, a sake musu. Aka ce ta ɗauro, an ɗaure alkali, suka ce ba su yarda ba. Wayansu kuma nan jihar Filato suka kashe babban soja, aka kama su aka yashe rijiya. Da.
Aka kama su, sai suka tara lauyoyi guda 100 kaza, suka ce su ma ba su yarda ba. Aka bar Inyamuran, aka bar na Filato ɗin, shikenan saura na Kano kuma. To idan ƙasa ta zama kowa ya ta'adda, sai danginsa su zo su ce ba su yarda ba, su buɗe wa shugaban ƙasar ido. Rabbi sallim sallim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.